Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah, da farko me sunanka?
Sunana Coach Safiyanu Sabiu Silva.
Wanda yake wakiltar wani?
Coach Gwada United.
To, ya ka ji da sakamakon wasa, duk da cewa wasu sun zo daga wani lungu, gashi 'yan ƙwallon ka ana ganin akwai wayewa a tattare da su, kuma aka tashi kunnen doki?
Eh, kaga that is football ai. Ai ƙwallo shi abu ne, mace ne mai ciki. Sai abin da ta haifa shine za a gane. Kuma ban yi mamakin wannan draw ɗin ba. Saboda duka duka dawo mu training this week muka dawo training. Saboda an tafi hutun Ramadan, so dole sai an dawo an yi atisaye wanda ya dace sannan a samu nasara. A duk da haka yaran sun yi ƙoƙari.
Wannan shine match ɗinka na farko bayan dogon hutu. Baka tunanin alamu ya nuna cewa Laraba ka ba za Juma'a ka ba za ta yi kyau ba tun daga wannan Laraba?
A ni kuma daga wannan wasan ma na gane cewa Juma'a ta mai kyau ne. Tunda a league ɗin da muke buga yanzu mu ne second a table, mu ne biyu a table. Kuma wanda suke saman mu sun fi mu da maki 2 ne. So saboda haka wannan wasan da na buga da wayannan irin, in ka duba ko wasan sun ma fi mu buga ƙwallon. 'Yan irin sun fi mu duka, su sun yi ball possession yana hannun su ne. It's just we are trying to defend our side, shi za aka tashi ma kunnen doki haka nan. Amma wannan ya nuna mun ina ma da nasara. So da zan buga wasa gobe, wasan gobe ita za ta declare, ta nuna ma wasan da aka buga yau kamar training.
Mene za ka wani irin kira za ka yi da magoya bayan ka da har yanzu da akwai ƙarancin wayewa, sakamakon in ana wasa a yi ta rikici, duk da dai cewa ƙwallon ƙafa ita zumunci ne ya assasa ta?
Ba 'yan ƙwallon ƙafa ba masu goyon bayan wasan ƙwallon Gwada United suke da wannan ƙarancin wayewan ba. Ƙwallon ƙafa entirely in dai a Gwada ne muna local side ne. Kowa idan aka zo buga ƙwallo, zaka ga in aka buga ƙwallo na minti 45 za ga fili a buɗe lafiya lau. Amma idan aka za su za ga filin an cinye filin, 'yan kallo sun shigo sun hana, walau magoya bayan da suke da rashin nasara ko kuma masu nasara za ga su. To wannan rashin wayewan ba Gwada United kaɗai ba ne, maganan gari ne, because we are har kuta idan muka je the same thing, saboda we are still in local.
Wani kira za ka yi domin a samu ci gaba, ko wani tunani kuke gani za a yi don samun ci gaba? Ko za ku iya tunanin gina katanga a zagaye 'yan kallo kamar yadda aka saba sa musu keji a manyan filaye?
Na farko, tunani na farko akan a daina irin wannan, mu da kanmu muna wayan mu da magoya bayan mu, saboda wani in zan buga wasa za ka ga ka duba platform ɗina nakan rubuta haɗin jami'an magoya bayana kunne idan suka zo, ko abin da muke so da su su yi abu irin cikin ilimi da kuma girmamawa. Ina faɗa haka nan. Sannan maganan katanga, wannan maganan gwamnati ne, because in ka duba ba mu da stakeholders a Gwada ko in Shiroro Local Government entirely. Ka duba local government da muke da ta Shiroro Local Government, babban filin Shiroro Local Government shine filin Arewa. Daga filin Arewa za ka ga duwatsu ne, marmara ne a ciki. Har yau ga ta local government ba taɓa gyara ba. So maganan katanga, wannan maganan stakeholders ne, maganan gwamnati ne. Za mu iya, individual cannot do that.
To, na gode da lokacin ka daga Taskar Wasanni TV.
Na gode, Allah ya saka.